Na'am, wa assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, yau ad-darsu sabi', darasi na bakwai, za mu ɗauki at-tajwid, ma'ana tajwidi. ‘Yan uwa, ba ku manta ba, darasi na shida da ya gabata mun tike akan idgami, wanda muka faɗa, in kuna tuna baya, cewa ana karanta nunun sakina da tanwini a halaye guda huɗu. Muka ce al-izhar, mun ga izhari, muka ga al-idgam satin da ya wuce, muka kare akan shi. Yau za mu ga hali na uku da ake karanta nunun sakina da tanwini, shine al-hukmu thalis, ma'ana hali na uku shine al-iqlab. Al-iqlab, al-iqlab shine ake cewa iqlabi. Ɗawa kwantas da hankalinka, a tajwidi babu wani abu mai sauƙin fahimta irin iqlabi. Iqlabi sauƙi gare shi, ba shi da wahala ko kaɗan. Kawai dai yanzu kwantas da hankalinka ka bi mu insha Allah. Me ake cewa iqlabi? Larabawan suka ce iqlabi shine al-iqlabu lughatan tahwilu shay'i an wajihi. Idan Balarabe ya ce maka iqlabi, shine tahwilu shay, juya wani abu, an wajihi, daga fuskar shi. A juya wani abu, ga abin yanda yake, amma sai a juya shi a maida shi wani abu. Yanzu misali, ka juya ainihin a ƙofa tana kallon gabas ta kalli yamma, ko ka juya wani abu wanda yake kallon guri ya kalli wani guri, shi ake cewa iqlab, ma'ana jujjuyawa. Tout simplement, idan Balarabe ce maka iqlab, shine a juya wani abin ya dawo nan, ko a juya wani abin ya dawo nan. Amma a Larabci, a wajen Qur'ani, in an ce iqlabi shine huwa qalbun nun sakinat aw tanwin, shine juya nun sakina, nunun mai ɗauri, aw tanwin, ko kuma tanwini, a juya su su koma mai miman, su koma mimun. Nunin sakina ce ga ta kirikiri kana kallanta, amma za ka juya ta ta koma mimun. Mukhfatun, mimun ɗin ɓoyayya ce, babu ita a rubuce, amma idan kai ka zo gurin dole ka waɗi mimun duk da babu ita a gurin. Bi gunnatin, kuma za ka waɗi mimun ɗin da gunna. A taƙaice, abin da ake ce iqlabi a Larabci ko a Ƙur'ani shine a juya nunun mai ɗauri ko tanwini, wannan nunun ɗin da ake ji ta koma mimun. Maimakon a ji nunun sai a ji me? Sai a ji mimun. An lura? Kuma wannan mimun ɗin da za a ji babu ita a rubuce, a ɓoye take. Wanda wannan hatta a Faransai akwai shi, suna cewa on prononce le M au lieu de N, ma'ana a furta M maimakon N, wanda a yanzu nan gaba za ku gane abin da muke nufi. Bimaza? Biba'in, tare da harafin ba'un. Shi yasa malam sai ce walahu harfun wahidun, ma'ana iqlabi na da harafi ƙwaya ɗaya, wa huwal ba'u, shine ba'un. Wato idan ba'un ta zo gaban nunin sakina ko ba'un ta zo gaban tanwini, wannan nunin sakina tana komawa mimun, ko wannan tanwini mimun yake komawa. Misali, min ba'd, kaga isilin min ba'd ne, amma sai a ce min ba'd, mimun ta koma nunun. Me yasa? Saboda ba'un ta zo gabanta. Kamar yadda za mu zo mu gani misali insha Allah. Iqlabi harafi ƙwaya ɗaya ne, shi sa nace muku ba shi da wahala. A Qur'ani duk inda kaga ba'un, ba'un wannan ta zo gaban nunun sakina, ko ta zo gaban nunun, ko ta zo gaban tanwini, to wannan nunun sakina ko kuma wannan tanwinin mimun zai koma, ba nunun ba. Shi yasa nace al'amsila, mu zo mu ɗauki misali na farko. Na rubuta annan ba, za mu zo mu ɗauki misali ƙwaya uku a inda ba'un ta zo gaban nunu sakina, mu zo mu ɗauki misali ƙwaya uku a inda ba'un ta zo gaban tanwini. A nan za mu zo mu ga inda ba'un ta zo gaban nunu sakina, wannan nunu sakina ta koma mimun. Gashi misali, min ba'd. A cikin wannan ayan min ba'd, ina ba'un take? Ga ba'un nan. Ba'un, ina nunu sakina? Ga nunu sakina. Kaga wannan ba'un ta zo gaban nunu sakina, shi yasa ba za a ce min ba'adu ba, sai da a ce min ba'd. Wato wannan nunin za ta koma mimun. Ba za ka ce min ba'd ba, sai dai ka ce min ba'd. Shi yasa ma za ka ga a inda adda kwai ta iqlabi, za ka ga an yi ‘yan mimun ɗan ƙarama haka. Me ake nuna maka? Shine in ka zo wannan nunun, wannan nunun ta koma mimun. Ga misali na biyu, la yumbazanna. Kaga la yumbazanna, ina ba'un? Ga ba'un nan. Ina nunu sakina? Ga ta nan.
To me yasa aka yi iqlabi a nan gurin? Kaga an ɗan yi maka desa ɗin mimun ɗan ƙarama saboda ba'un ta zo gaban nunu sakina. Wannan nunun ba za a ce layun bazanna ba, sai da a ce me? Layun bazanna. Kuma dole a ji gunna, shi za muka ce muku bi gunna tare da gunna. Kaga ba za a ce layun bazanna ba, sai da a ce layun bazanna. Duk da kuma nunun ɗin nunun ce ga ta, amma mimun za ta koma. Shine iqlabi. Ga misali na uku, yumbitu. Yumbitu, ga ba'un ga kuma nunu sakina. Ba'un ta zo gaban nunun mai ɗauri, sai aka ce yumbitu, ba a ce yun bitu ba. Me yasa? Saboda ba'un ta zo gaban nunu sakina, ita kuma ba'un ɗaya daga cikin harufan iqlabi ce. Inda ta zo gaban nunu sakina, wannan nunun tana komawa mimun. Ga ko misali inda ba'un ta zo gaban tanwini, zamu zo mu gani. Sami'un basir, ga ba'un nan ta zo gaban tanwini na dhamma guda biyu, sai aka ce me? Sami'un basir. Shi yasa ma zaka ga Qur'ani an dan maka ƙaramin mimun, ma'ana kalka ce sami'un, a sami'un basir, a ji mimun. Ga misali na biyu, hillum bihadha. Hillum bihadha, kaga ga ba'un ta zo gaban me? Tanwini na dhamma guda biyu, sai aka ce me? Hillum bihadha, ba a ce hillun bihadha ba, sai aka ji mimun maimakon nunin ta tanwini. Ga misali na uku, alimun bi zati. Kaga ga ba'un nan ta zo gaban tanwini na dhamma guda biyu, sai aka ce alimun bi zatin, ba a ce alimun bi zatin ba. Maimakon a ji nin ɗin nan, sai aka ji mimun. Me yasa? Saboda ba'un ta zo gaban tanwini, ita kuma ba'un ta zo gaban tanwini, mimun take komawa wannan nunun ɗin. A takaicen takaicewa, in sauƙaƙe maka, iƙilabi shine wata ba'un ce take zauwa gaban nunun sakina ko ta zo gaban tanwini. Idan wannan ba'un ta zo gaban nunun sakina ko ta zo gaban tanwini, sai a juya wannan nunun sakina ta koma mimun, ko kuma a juya wannan tanwini ya koma mimun. Ga nunun kana kallon ta, amma mimun za ta koma. On prononce le M au lieu de N. A faɗi mimun maimakon nunin, duk da a rubuce nunin ne. Shi sa ce muku a Qur'ani, duk da kawai iqlabi, za ga an ɗan maka ƴan ƙaramin mimun a sama kusan nunu ɗin. Me yasa? Dan a nuna maka cewa a nan gurin ƴan ƙaramin mimun ake so ka waɗi, ba nunun ba. Da haka a taƙaice take cewa, ina fata ka gane, daga kaga ba'un ta zo gaban nunin mai ɗauri ko ta zo gaban tanwini, to kar ka waɗi wannan nunin ka ce minna, a sai ka ce mim ba'd, kamar nan mim ba'd, ba a ce min ba'd ba. Haka layum bazanna, ba a ce layun bazanna ba. Ina fata yawa kun gane iqlabi. Kamar yadda na faɗa muku, ba shi da wahala, sauƙi gare shi. Da haka exercise mu na wannan sati, ka karanta Wailul Mutaffifin zuwa aya ta 17 inda muka tsaya, sannan ka ba mu misalin iqlabi a cikin Qur'ani. Kawai na sauƙaƙe maka, inda kaga ba'un ta zo gaban nunu sakina ko ta zo gaban tanwini, wannan shine iqlabi, ka rubuto shi, domin shi iqlabi harafin ɗaya ne, ba'un ne. Bayan ba'un ba shi da kowane harafi. Muna fata Allah ya sa mu dace. Wa.